Su Justice Tanko yana da kyau. Ghana za ta kafa tarihi, and Ghana ta kafa tarihi, domin for the first time in the history of this country, ba mu taɓa samu ɗaya daga cikinmu wanda muka amince da shi, cikakken musulmi, ya riƙa tutar jam'iyyar NPP ba. The first time in the history of this country kenan. Don shi wai in Allah ya yarda, in ya zama shugaban kasa, zai kafa babban tent, babban tentin da malumanmu, sarakunanmu, matasanmu, magazanmu, kowa zai samu hutu, kowa zai samu aikin yi, kowa zai samu wurin shiga. Sannan in kammala magana na, amini na ya yi maganan batun LGBTQ1. Abinda na faɗi shine LGBTQ1, mu duk mun san kaman a matsayin mu a musulmai haramu ne, a matsayin mu as Christians haramu ne, constitution mu na ƙasar Ghana haramu ne, aladunmu haramu ne. Marriages, three types of marriages, auratayyanmu guda guda uku ne. Muna da Islamic marriage, muna da ordinance, shine muna da customary marriage. Wannan dukkan nan sun haramta LGBTQ. Shugaban kasa ya nuna matsayin shi cewa ba abin da yake yadda da LGBTQ ba. Mataimakin shugaban kasa ba iya a yi magana shi domin shi musulmi ne. Qur'ani Karim da hadisai sun haramta shi. Yan Ghana duk sun dace cewa LGBTQ haramu ne. A to abin da sa mataimakin, no, shugaban kasa bai sa hannun shi ƙarƙashin bilin nan ba shine kan da mu duka muka sani, LGBTQ nan yana Supreme Court. Supreme Court ba su nuna kan da LGBTQ application nan zai kasance ba. A matsayin shi as lawyer, as matsayin shi as law abiding citizen, bai son ya yi wani abin da zai samu saɓani da doka.